Wallahi wani abun fa akwai hadari. A ce malamai suke bin diddigin yan uwansu malamai dan sharri ya afka musu, wallahi wannan abun ba ƙaramin bala'i ba ne. Su wannan malaman gaba ɗaya, in dai kana da irin wannan tunanin, karkace suna yankan baya suke wa annabi, karkace suna yin abin da Allah ya sa su. Ai wannan su ne makiya annabi na hakika. A cikin annaba akwai mai gaba da wani? Akwai mai wani hasada?
Ba mu taɓa ji.
Akwai mai wani bita da kulli?
Mu taɓa ji.
Akwai mai kwana da tunanin ya zai maka sharri, ya maka yarfa, hukuma ta kama ka ko jahilan gari su kashe ka?
Ba mu taɓa ji.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Minhum man kallama.
Duk da cewa darajar ba iri ɗaya ba ce, wani annabin ya fi wani. Ka taɓa ji wanda aka bari a ƙasan daraja yana hassada da wanda aka ba babbar daraja?
Ina.
To kalle da malamai suke yau, kalli yadda suke hasada, kowa bin diddigin kowa yake yi, ya za a yi samo sharrin da zan liƙa wannan, in haɗa shi da gwamnati ta kulle shi, in haɗa shi da jama'a gari su kashe shi. Wallahi tabban lakum, Allah wadaran ku, in dai wannan malintar ake ba irin ta annabawa ba ce.
Sam sam.
A ce kai kullun da kwanan sharrin ya za ka kulla wani sharri kake kai ɗin nan a matsayinka na mai hankali, tsakaninka da wanda ya halicce ka, da wani annabin kake koyi? Tunda kai kana bin sunnan manzan Allah ko? To wani manzan kake bi wanda kullun kana fama da gillin bala'i ya afka wani? Abin da yasa ɗazu ne wani ɗan sharhi kaɗan. Na ce yanzu annaba wannan da aka fifita wani ya fi wani ba su yi rigima ba. Mu ko bala'inmu yau masallatan da an laƙaba maka sunan nan, Ma'isha ɗan ƙalaƙata ne, Alhaji Yakubu ɗan Tatsini ko Awwal ɗan Faila, Majabaki ɗan Salafiya, shi kuma Musa Imamu menene Jama'atu Ahli Sunna Lid'awati wal Jihadi, shi kuma wancan ɗan kaza, wancan ɗan kaza. Duk wannan zantukan banzan su suka cuci musulmi.
Suka hana zaman lafiya.
Su suka hana zaman lafiya wallahi. Amma ina ma musulmi kawai sunansu musulmi ne kawai. Wai da ka ce musulmi, to musulmi danwa. Yau ko masallaci ka gani wai an bambance ba masallacin suwana. Dan Allah ku haɗa kuɗi ku gina wa annal masajida lillahi, wa kuka ginawa ne? Allah fa kuka ginawa. To amma wani ba zai shiga ciki ya sallah ba. Saboda me? Ai an yi wani suna ba irin na sunansa ba ne. To kaf ɗin annabawa muna son mutum ɗaya wanda musulminsa a zamanin suka yi irin wannan sunayen, waye shi? Wallahi ƙarya ne fa, ba wani annabi da ake koyi da shi, babu shi.
Zamanin annabin ma sahabbai sun yi haka ne, suka ce mu ɗan izala ne, wannan su ce su ɗan ɗariƙa ne.
Ba ma annabawan ba kenan fa, a sahabban ma sun yi wannan, wani ɗan kaza, wani ɗan kaza, duka sai da suka gama rayuwarsu suka yi wa Allah aikinsa suka tafi, wasu shaidanu daga ba suka zo suka ƙirƙiri sunaye, kuma gashi na zama bala'i.
Suna zama tsiya.
Kuma ka san da yake ba Yahuda intelligent ne, sun fa gama da sun condemning din tunanin musulmi fa tun daga wannan ƙungiyoyin. Saboda wancan sun rubuta masa littattafansa irin nasu daban, wancan irin nasu daban, wancan irin nasu daban. Babu annabin da ya zo ya reni al'umma sakan wannan.
Gaba ɗaya kowa da littattafan yake kai.
Kowa na shi yake ɗagawa. In ka ɗaga na Allah ce to kai ko baka san annabi. To kaga wannan tashi hankali, sai ka rasa inda za ka riƙe. Sai ka ji mutum yana cewa ni na rasa masu waye masu gaskiyar. Ba wani mai gaskiya sai alƙur'anin da annabi Muhammad ya zo da shi. Amma ko ina ka je da ƙarya, amma ka tsinci gaskiya a cike riƙe ta kai gaba. Amma ƙur'ani babu inda za ka zo ka tsinci ƙarya a ciki. To ba ka zauna lafiya ba? Ƙur'ani ya maka suna musulmi, yewa addinin ka suna musulunci, yewa annabin ka suna annabi Muhammadu, annabin ƙur'ani. To sai me kake nema kuma? Shi yasa a nan gurin sai ya ce summa ba'asna min ba'dihi rusulan. To waɗannan da muka turo bayan annabi Nuhu, mun turo rusulan, taron annabawa. Da Allah su ma da suka zo sun yi ƙungiyoyin ne? Wallahi ba annabin da yi. An turo ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat, sun zo musu da bayanai, fama kanu liyuminu, amma ba su yadda ba. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Kaga dai irin alkhairin da ke cikin Qur'ani, kamar da nan saba da ya hana a zage ka, ya hana a maka sata, ya hana a zina da babarka ko da yarka, ya hana a harare ka, ya hana a yi ma munafici, amma mutane ba su ƙaunar Qur'ani, ba su ƙaunar Qur'ani. Sai ka je can wani na mata ta walawala banza banza, wani ma ya kashe mutum 100 ba ɗaya ya shiga aljanna. To kaga ɗan kidnapping kila 30 kawai ya kashe, kaga da aiki gabansa.
Gaskiya akwai sauran aiki.
Ba ka zuga shi ba? Kaga nan da ya ɗau tsohuwar ka sai ka san 30 ɗin baya ma wasa ne.
Wannan sakarci ne. Rai ɗaya Allah bai ce ka kashe ba inda kai musulmi ne. Allah ce fa ma kanu liminu, me yasa? Bima kazzabu bihi min qabl, saboda ƙaryata wadda suke yi irin ta dadai, ƙaryata wadda iri ɗaya ce. Shi yasa wani gurin zaka ji Qur'ani ya ce wai wasiya suke yi, atawasau bi bal hum qaumun dagun.
Atawasau
Wallahi irin ƙiyayyar da in kana karanta Qur'ani irin ta ce da yau. Mutum baka taba karɓar bashin sa ka hana ba, baka taba tsallaka gidansa ya kama ka ba, bai taba kama ka da wani abu da kai masa na laifi ba, amma dai ƙaunar da yake wa ɓarawo ta fi taka. Wallahi ta fi taka. Yanzu an zo aji kaji ana magana yan ɓarayin waya, kaji ana magana yan kidnapping, to wani ba zai wa'azin minti 30 ba sai ya soki Qur'ani bai iya ba. Amma wannan ɓannar duk ba ruwansa. Sai Allah ya ce to kazalika, kamar yadda ya faru a wancan zamani, na ɗubau ala qulubil mu'tadina, haka muke buga sitamfi a zukatan 'yan ta'adda. To yanzu Allah ka ƙaryata masa littafi ka zama ɗan ta'adda, kai kuma tunanin ka ɗan ta'adda sai wanda yake a dajin Zamfara. A'a, a cikin masallaci ma akwai ɗan ta'adda.